Mu kullum mun yi bayani cewa kaso 55 na masana'antunmu da ke nan jihar Katsina suke biredi sun rufe. To sauran kaso 45 da ya rage, 25 suna asara, 20 suna mai da kuɗi. Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Alhaji Abdulkadir Abdullahi, MD na Alliance Modern Bakery da ke nan birnin Katsina. To kamar yadda ka umarta ka tambaya, shi wannan kamfani da yake nan cikin birnin Katsina an fara shi shekara ta 2000, yau shekara 23 da wata 6 kenan muna biredi a cikin jihar Katsina. Mun fara da mutum 10, yanzu muna da aƙalla mutum 153 da suke mamu aiki. Ƙalubale da ya ɗan same mu na wannan yanayi da ya shafi duniya, ya shafi jihar Katsina, to shi ya jaza cewa muka rage mutum 29, wanda muna roƙon Allah ya wutan mu da wannan lokacin mu maida su. To wannan shine a taƙaice tarihin kamfanin nan, shekarar shi 23 da wata 6 kenan. To duba da cewa an ƙirƙire shi shekara ta 2000, ga shi ya shekara 23 da wata 6, muna roƙon Allah ya ƙara jan zamanin wannan kamfanin. Ka san wato ita rayuwa kamar mutum ne, a ce wane yana da gaskiya, to wannan gaskiyar za ta kai shi inda ya kamata. To a tsarin yadda ake yin kasuwa ba kamar abin da ake sarrafawa a ce to akwai wani tsare-tsare da za a ce za a sa abu kaza da kaza da kaza. Tun da muka fara shekara 23 da wata 6, abin da muke aunawa mu sanya a biredinmu shine muke aunawa zuwa yanzu. Ɗanɗanon biredinmu wanda ya san shi shekara 23 da wata 6 shine har yanzu da muke magana da kai. Wato mun riƙe standard na shi kan shi abin da muke yi. Wannan tsada da hauhawar farashi ba za ta jaza mu rage bota ba ko mu rage shuga ko mu so wani abu wanda za mu yi algushi mu sanya a biredinmu, ba mu yin haka. Duka family ɗin nan gidan wannan biredin muke amfani da shi. Jihar Katsina biredin nan suke amfani da shi. Wurare da yawa, camp da duk inda muke supplying biredi da Ulul Albab tun wancan lokacin. To wannan ya jaza ko da an canza wani product, to za su zo su ce lalle lalle wannan biredin suke so, kuma kai ma shaida ne da duk wani mai amfani da biredin. Kuma muna godiya duka gwamnatocin da suka zo suna amfani da kayanmu, kuma mun gode Allah. Wannan ingancin shi dai ne ya zaunar da kasuwar, wato shi ne riƙon amana, a yi abin yanda ya dace, ka san abu yanda yake to haka za a yi maka shi da izinin Allah. Duba da halin da duniya ta shiga gaba ɗaya, kuma in ka duba Najeriya, kashi 99 abin da ake yin biredi ko babu shi a Najeriya. Wani zai mamaki, amma yeast da muke amfani da shi, muke amfani da shi a biredi, za ka ga daga China ne, India da Faransa. Saboda haka duk wani abu da muke sa ma biredi mai amfani da shi to ba na Najeriya ba ne. Saboda haka wannan ƙalubalen da ya samu ƙasashen da ke noma alkama ya jaza ya shafi Najeriya, Najeriya ma ya shafi jihar Katsina, jihar Katsina ma ya shafi Alliance. Wannan kamar wani abu ne da ya shafi duniya gaba ɗaya. To sannan shuga da kake ganin shi, akwai raw sugar da suke sowa daga waje, shi ma za su sa dola su sau. To amma abin da ya fi bamu damuwa shine dola tana 1,900, fulawa tana 50,000. Sai dola yanzu ta dawo 1,500 ko 1,400 da wani abu, amma fulawa tana 69,000. To wannan shine abin tashin hankali da damuwa. Wato dola tana sauka, kayan yana tashi. Sannan duk kayan da muke amfani da shi, kamar yadda na gaya maka, ko leda ce ko improver ce ko ma menene, to daga waje ne. To dala tana sauka kuma kayan na tashi. Duba da wannan akwai abin yana da ɗan ɗaura kai, kuma duka abin nan ga talaka yake komawa. To muna roƙon Allah ta'ala wannan al'amari Allah kawo mana ƙarshen shi. Mu kullum mun yi bayani cewa kaso 55 na masana'antunmu da ke nan jihar Katsina suke biredi sun rufe. To sauran kaso 45 da ya rage, 25 suna asara, 20 suna mai da kuɗi. To wannan yanayin Kamar yadda na yi bayani, yana ba da tsoro. To ko ma menene ya taso, akwai buƙatar gwamnati, ita uwar kowa ce. Saboda haka yaranta ne da 'ya'yanta suke cikin wannan abin, to ta tallafa. To alhamdulillahi, gwamnatin tarayya tana ta bakin ƙoƙarinta, ita ma ta jiha tana bakin ƙoƙarinta. To amma kirana ga gwamnatin tarayya ta ƙara diba wannan al'amarin na fulawa, domin biredi ya zama abincin talaka. A nan kuma jiha, mai girma gwamna alhamdulillah ya yi ƙoƙari, ya yi wani tsari wanda za a ba da naira biliyan 10 ga ƙananan masana'antu. Duka an turo forms kuma mun cike mun maida. Fatanmu a ba mu wani kaso mai yawa a cikin wannan kuɗin, domin mafi yawan ma'aikatanmu an rufe. Wannan shine shawarata, kuma muna mashi fatan alkhairi, Allah ya mashi jagora. Amma kirana dai a taimaka wa masu biredi domin halin da suka shiga ciki. Najeriya ta sani, jihar Katsina ta sani, duk wani wuri da ake magana ko ake tattaunawa an san halin da mai biredi yake ciki.